Kwance nake cikin fargaba da tsoro rasa aikina gobe, domin kuwa da wannan aikin nake riƙe mahaifiyata da ke ƙauye da kuma ƙannena. Aikina direba shine babban rufin asirina a wannan duniya. Ga shi yanzu zan yi asarar shi. Wannan ba shine abin da ya fi ɗaga min hankali ba, illa rashin mutuncin da Alhaji zai min idan ya ji abin da ya faru kuma har ya yarda. Ni fa na san wallahi duk abin da Hajiya ta faɗa masa sai ya amince da shi. Nan fa tunanina ya fara dawo min da abin da ya faru lokacin da Hajiya Karima ta kira ni a waya. Hajiya Tasi'u, kana ina ne? Tasi'u: Hajiya, ina kan hanyar dawowa daga filin jirgin su Alhaji, har sun tashi. Hajiya ta ce, ka yi sauri don Allah za ka kai ni unguwa. Tasi'u na ce, Hajiya, ga ni nan, ba ni minti 3 kawai. Na shigo cikin gida na faka mota sannan na nufo falon Hajiya Karima. Hajiya ce a zaune kan doguwar kujerar falo ta ɗan rankwafa kanta daga baya. Daga ganin shigowata ta yi min wani irin kyakkyawan murmushi mai sa namiji ya sussuce. Saboda ina ganin matuƙar girman Hajiya ni ma sai na mayar mata da murmushin. Sannan na ce mata, Hajiya, ga ni na dawo. Hajiya ta ce, su Alhaji ai shar sun tashi ko? Na ce, ai ina ga yanzu sun sauka Abuja. Domin Alhaji Sama'ila ya je wani taron nasu na manyan ma'aikatan soja. Hajiya ba ta daina min murmushi ba har ta taso daga inda take ta nufo ni. Hajiya cikakkiyar mace ce wanda duk wani abu da mutum namiji yake so tana tattare da shi. 'Yan fulaninta dogaye ne masu tsawo daidai misali, ga su tula-tulan gaske kamar danƙwalin nunannen mangwaro. Ko ba a faɗa maka ba 'yan fulanin nan na Hajiya za su yi mugun taushi. Hajiya Karima tsaka-tsakiyar mace ce dogon duga-dugai, ƙugunta sai ka ɗora ƙaramin yaro ya zauna daram-daram. Ɗuwaiwai take da shi kuma ƙira ne luwai-luwai da shi, a jike suke ga su nan luɓus-luɓus. Lokacin da Hajiya ke nufowa wajen da nake sai na ji bugun zuciyata ya sauya, ƙirjina ya ringa bugawa da ƙarfi, ji kake dum-dum kamar ana kaɗa ganga, ga wani ƙamshi na tashi daga jikin Hajiya. Ta ƙaraso kusa da ni ta dafa ni ta jinjina ta ce, Sa'idu, me ya faru da kai haka? Duk ka bi ka firgice. Na ce, babu komai Hajiya. Hajiya Karima ta miƙo min kuɗi ta ce, ka je kemis ka ba su wannan kuɗin ka ce su ba ka CD mai ƙamshin ayaba. Abinka da ɗan ƙauye ni na yi tunanin wani abun daɗi ne. Ashe abun daɗi ne wanda ya zarce daɗi daɗi. Na karɓi kuɗi gami da ficewa daga falon na koma cikin gari da nufin siyan CD kamar yadda Hajiya ta ce. Na ba wa mai kemis kuɗi na faɗa masa abin da ake so a kemis ɗin. Ya baka CD a leda ya miƙo min. Na karɓa na yi godiya na yi gaba abina. Ban ɗauki wani lokaci mai tsayi ba sai ga ni na dawo. Me ya zuge gate, na zuge gate na shiga na ƙarasa falon Hajiya. Abin da na gani a wannan karon sai da ya kusa haukata ni. Domin Hajiya Karima ce a kwance a doguwar kujera ta yi rubda ciki, fararen tausassun nan ga su nan malam a waje ina hango su. Haba malam, na taho na ga lafta-laftan ɗuwaiwai masu taushi da tudu suna kallon silin. Na yi sallama shiru, na ƙara yin sallama amma shiru kawai. Ni kuwa na doge daga bakin ƙofa. Hajiya ta ji ba ni da niyyar shigowa sai ta ce, me kake jira, shigo mana. Na ƙarasa ina kakkarwa jikina yana ɓari kamar ka ce ƙyat na ruga da gudu. Ta amshi ledar da ke hannuna sannan ta ce, je ka ɗakin can ka ɗauko min lemu a cikin firiji. Haka na nufi ɗaki da nufin ɗauko lemon gora. Ai ban ankara ba sai ƙarar rufe ɗakin na ji ta bayana kafin na yi yunƙurin juyawa na ji an ture ni kan katifa. Na faɗa lu kan lallausar katifar nan. Tuni Hajiya a kaina na ji ta fara buga min zafafan sumbuka. Tana faɗin ash tana ɗora min su wannan mangara-mangaran 'yan Fulani. Wayyo malam, har na fara biye mata mun fara lagudan juna. Wannan lokacin har na fara sarrafa ta. Zuciyata ta ce, wannan fa marge kake so ka yi da uwar ɗakinka. Ba ka da hankali, matar da ta rufa maka asiri kake son ka yi marge da ita. Haba nan da nan na ture Hajiya Karima gefe. Na tashi zan gudu Hajiya ta riƙe hannayena ta fara min magiya, don Allah don Annabi Sa'idu ka rufa asiri, wallahi ina cikin wani hali na muguwar sha'awa domin yau wata 2 kenan rabon da Alhaji ya min marke. Na dinga fisge hannayena. Hajiya ta ga babu alamar tsayawa tare da ni sai kawai ta ɓata fuska ta ce, wallahi wallahi Idan har ba ka yi min marke ba, wallahi sai ka gane kuranka. Domin sai na yi ma sharrin da sai Alhaji ya harbe ka har lahira, ko ka gurza ni ko kuma ko ka min marke ko kuma ka bar duniya, sai ka zaɓi ɗaya. Haka na baro ɗakin nan da sauri na bar gidan Alhaji na koma inda nake kwana. Abubuwa guda biyu da ke damuna su ne, na farko dai ba na son na rasa aikina wanda samunsa ta silar Hajiya Karima ce. Na biyu kuma wannan ba na son mutuwa yanzu domin ko auren farko ban yi ba. Ina matuƙar tsoron Alhaji saboda shi ɗin kwamandan sojoji ne mai matuƙar ƙarfin iko. Aƙalla akwai manyan sojoji kusan guda 30 a ƙarƙashin Alhaji. Shi ne ogan rundunarsu. Yin kisa a gun soja kuwa ba wani sabon abu ba ne, wanda idan ya kashe ni ba wanda zai bi ta kan maganar. Tun ina ɗan shekara 14, babana ya mutu ya bar ni da ni da ƙannena biyu da kuma mahaifiyarmu muna cikin mugun talauci. Abinci ma sai da ƙyar muke samu, maƙwabta wasu ke ba mu abinci wasu kuma su hana. Haka muka tashi cikin wahala. Ba wata irin wahala da ban sani ba. A kullum ba ni da burin da ya wuce in girma in samu aikin yi domin na riƙe ƙannena da mahaifiyata. Yanzu ga shi na samu aiki ina ɗaukar ɗawainiyar 'yan uwana, amma kuma gobe zan mutu. Marken Hajiya ce kawai shi ne mafita, kuma shi zai kuɓutar da ni daga sharrinta. Ita ta samar min aiki kuma ga shi ita za ta ƙwace. Ba na manta ranar da Hajiya ta je garinmu wajen wata goggonta, wacce a nan muka haɗu a gidan goggon, wato ƙanwar kakarta. Goggo tsohuwa ce tukuf amma ni nake kula da ita saboda ba ta da ɗa kuma babu jika kusa da ita wanda zai taimaka mata. Kama daga ɗaukar ruwa, ɗaure dabbobi duka ni nake yi. Ga shi na girma kusan shekara ta 22 a lokacin da Hajiya Karima ta taho da ni ta bani aikin yi. Har ta sa aka koya min mota na zama direbanta. Ƙarin wani bala'in ma lokacin da na zo gidan mijinta baya ƙaunata ko kaɗan. Domin ina masa kama da wani maye da ya taɓa kama ƙannensa lokacin da suna yara. Wannan dalilin ne ya sa Alhaji ya tsane ni kuma ya hana ni zama cikin gidansa kamar sauran 'yan aikin. Haka Hajiya ta samar min wajen kwana a unguwar da suke kuma take biyan kuɗin haya. Hakan ya sa nake matuƙar ganin girman Hajiya da kuma biyayya gare ta. Sai ya sa yin marke da uwarɗakina ba zai yiwu ba domin kallon wata babbar ya nake mata. Tun Alhaji yana nuna min ƙiyayya, a hankali ya daina saboda biyayyata da kuma yadda nake matuƙar girmama shi. Shi ya sa aka ce idan da rai da rabo wata rana za a fahimce ka. Har ta kai ta kawo ni nake kai shi wasu wajajen da yake son zuwa. Yanzu ga shi hakan yana nema ya tashi a banza domin Alhaji ba ruwan shi da wani girma idan ya ji labarin na nemi matar shi da kwartanci. Wallahi sunana marigayi. Cikin daren nan haka na kwana idona bai runtsa ba. Ina ta tunani da fargaba har daga ƙarshe dai na yanke shawarar aikatawa kawai. Cikin wata sa'a na yi sa'a Alhaji bai dawo ba daga tafiya. Washe gari ƙarfe 10:30 na safiya wayata ta yi ƙara ɗin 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 ɗin. Da dubawa na ga lambar Hajiya Karima na sa hannu na ɗaga kiran na ce, "Salamu alaikum, ka ji na yi maka sallama ne?" Tambayar da Hajiya Karima ta min kenan ta ce, "Fito ka kai ni unguwa yanzu." Ta kashe wayarta. Na tashi na shirya na sa kayana masu kyau riga na ma gajeren hannu. Na shigo cikin farfajiyar gidan mai kyawun gaske. Ka san gidan mai kuɗi da shigowa ta na hango Hajiya ta taɓa ado, ta sha kwalliya ta yi kyau ba kaɗan ba. Tana gefen mota tana jira na na ƙaraso. Kafin na zo gunta har ta shiga cikin motar ta zauna kujerar gaba. Na ce, "Hajiya ina kwana?" Ta yi banza da ni kamar ba ta ji ba. Na kuma ce wa Hajiya ina kwana ko kallo na ba ta yi ba. Da dai ta ga ina neman ci gaba cikin tsawa ta ce, "Kai dalla malam ba na son shirme." Na tayar da mota na yi waje muna cikin tafiyan nan na ga Hajiya ta hidda gyale ta cire kallabi nan fa gashin kanta ya baje a fili. Na rantse tun a wannan lokacin na ji zarmalun tawa ta yi wani zukub zukub. Na ga Hajiya ta yaye ƙasan doguwar rigar. Malam daga nan na ga Hajiya da kaya iya kaya. Nan fa da luka-lukan 'yan Fulani nan suka fito malam habba daga kome. Nan na ga Hajiya ta fara sarrafa ni malam ta ko'ina. Nan na ji caji ya fara ɗauke ni na fara ruɗewa. Hannuna kuma na kan matuƙin motar. Sai kawai na ga zarmaluta ta yi ɓulɓul ta ƙara tsayawa gamgam. Hajiya Karima ta kamo zarmalun nan tana sarrafawa. Na ringa nishi a hankali. Osh! Ta ce, "Ɗan iskan karya kana zuwa ma kana kaiwa kasuwa."
Ta ce daga nan mu wuce Ganima Hotel. Abin da ta faɗa gaskiya ne, ina so amma ina hanawa. Shi fa gusu abin so ne, kowa gado yayi. In dai son gusu ne, sai dai ni ina kunyar Marke da uwar ɗakina. Amma tun da hakan shine sirrata dole ne. Wayyo daɗi, nishin daɗi da ke fita daga bakin Hajiya Karima kenan lokacin da na fara buga zarmalo a wawwaken wannan gusun. Ina mai rabka mata su pat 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 pat, nima ina gurnani domin Hajiya tana da mahadanai malam masu kyau. Haka dai na ringa bugawa cakaf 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 cakaf. Hajiya sai ihun daɗi take ta yi. Wayyo daɗi, ah wayyo zan mutu, daɗi kashe ni. Haka dai na ringa bugawa matak makut makut makut. Haka na yi kaca kaca na mata ɓarin madara sosai. Hajiya ta ce wow, na gode masoyina. Daga nan fa malam Hajiyar nan ta ƙara min salary. Muka zama masoya a ɓoye a cikin wannan gidan. Duk sanda take da buƙatar rage zafi kirana kawai take yi.